Mutumin da yake ce la ilaha illallah, ka ce mashi shi ba musulmi ba ne, alhali kuma wannan la ilaha illallah da ita ake faɗi a shiga musulunci. To ka ce mashi shi ba musulmi ba ne. Ina yawan ba mu kissan tattaunawan Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Shafi'i ko? Da Ahmad ibn Hanbal ya ce wanda ya ƙi sallah ba musulmi ba ne. Imam Shafi'i ya ce musulmi ne, sallah ne dai ya bari, ya ce ba musulmi ba ne. Ya ce to shikenan, mai da shi musulunci. Ya ce sai ya yi sallah, ya ce ai dama sai ya yi sallah, ya ce sallan kafiri, sallan arne, kawai mutum ya kama sallah shikenan. Ya ce sai ya shahada la ilaha illallah, ya ce ai bai daina ba, dama wannan yana yi, sallah ce bai yi ba. Saboda haka kamar da shi musulunci mu gani. Saboda haka yana da matukan hadari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana, ya tsawatar ƙwarai a tuhumi mutumin da ya ce la ilaha illallah. Wajibinmu tare da mutane shine mu yi hukunci da zahirinsu. Hadisin Bukhari da Muslim na Abu Sa'idin al-Khudri yana cewa wata rana wani mutum ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaso ko ya ce ya rabo, ya ce wannan rabon ba a nufi Allah da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ha ba, a bayan ƙasa akwai wanda ya fi ni cancantan ya ji tsoron Allah ne? Wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullahi, bar ni in sara kan shi, munafiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar shi, kila yana sallah, yana sallah, saboda haka ba za a kashe shi ba. Ya ce ya Rasulullahi, sallan na munafunci yake yi, ba dan Allah ba ne. Ya ce to aini Allah subhanahu wa ta'ala lam umar an ashukka sudurahum wa an anqaba butunahum, ko an anqaba qulubahum wa an ashukka butunahum. Yace ai Allah subhanahu wa ta'ala bai mun umurni in fasa zukatan mutane in ga me ke ciki ba, bai mun umurni in buɗe cikinsu in ga abin da suka ɓoye a cikinsu ba. Abin da Allah ya mun umurni in hukunci da abin da suka faɗa da abin da suka aikata. Wannan shine musulunci. Amma ka zo mutum yana sallah, yana la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, ka ce mashi kafiri ne, wannan haɗari ne mai girma, haɗari ne. Ba dan ba zai yiwu a sami shirka ko aikin da shirka ne daga wanda ya ce la ilaha illallah ba, zai yiwu, zai yiwu. Amma idan ya zama mutum ya ce la ilaha illallah amma sai musulmi ne, sai ya aikata aikin shirka, har a nan wajen ba sunan shi mushriki ba. Alƙali ne zai tabbatar mushriki ne ko ba mushriki ba ne. Zai yuyu jahili ne, zai yuyu jahili ne. Ibn Qayyim al-Jawziya yayi wata tahqiqi mai muhimmanci ƙwarai a Madarijus Salikin akan mas'alan cewa mutum ya aikata shirka amma da jahilci, ya ce ba mushriki ba ne, jahili ne. Ko ya kawo ya tahlilin hadisin mutumin da ya ce in ya rasu ɗin nan a mai da shi gari, in an mai da shi gari a bari ranar da iska da ruwa a watsa a teku. Ya ce ai kaga wannan abin da ya yi shirka ne, saboda shakkan ikon Allah a tada mutum ne, ko shakka ne akan ikon Allah, don in ya san Allah ikonsa zai iya tada shi, sawa'un an mai da shi gari ko ya rasu lafiya lau, ba bambanci, ba dalilin da zai sa ya ce ai haka. Amma da Allah ya tashe shi ranar tashin kiyama ya ce me yasa ya ce tsoron Allah ne, Allah ya ce je ka aljanna. Suraka ashe mutum ma zai ce la ilaha illallah, ya sallah, ya azumi, ya aikata wani abu wanda zahirin abin shirka ne, amma saboda shi jahili ne. Ibn Taymiyyah yana da wata ka'ida wacce tana da kyau a wannan wajen. Akwai wani mutum da suka yi zamani suna rikici, suna saɓani ƙwarai da shi. To almajiran mutumin suna zuwa, ana ce mashi Ibn Saba'in, suna zuwa jayayya muƙabala da Ibn Taymiyyah. Idan suka yi magana, suka faɗi magana, sai ya ce a'a, yanzu ko haka kuke itikadi? Su ce eh haka ne. Haka kuke itikadi? Su ce haka ne. Ya ce kun ga wallahi da ni zan faɗa abin da kuke faɗin nan da na kafirta. Ta amma ku musulmai ne, ba ku kafirta ba, saboda ni na san implication ɗin abin, ku kuma ba ku sani ba. Abin da nake so in nuna a nan wajen shine gaskiya ne akwai mumarasat na shirka da yawa a cikin al'umma suna faruwa, amma ba dalili ba ne na kiran wanda suka yi wannan abin mushrikai. Jahilai ne, jahilai ne galibinsu, suna buƙatan a ilmantar da su ne. To kuma asali daga cikin asalolan addinin musulunci, asali mai girma ƙwarai da gaske da malamai wata aka ce usulu i'tiqadi ahlus sunna, asalolan i'tiqadin malaman ahlus sunna daga ciki mafi girma shine alkaffu an man qala la ilaha illallah la nukaffiruhu bi dhanbin wa la nukhrijuhu min al-islam bi amalin.
Kame baki akan mutumin da ya ce la ilaha illallah. Ba za ka ce saboda wani aiki da ya yi shi kafiri ba ne, ba za ka fitar da shi daga musulunci saboda wani aikinsa ba. Ka ƙyale shi da alƙali. Kai dai in har ya tabbatar maka abin fita musulunci ne, ce mashi wallahi wannan abin shirka ne, wallahi wannan abin ridda ne. Amma shi da ya aikata fa, bar shi alƙali ya hukunci a kansa bayan tabbatarwa. Wannan asali ne. A Ibn Qudama al-Hanbali ya kawo shi a farko farkon usul na Ahlus Sunna wal Jama'a cikin Lum'atul I'tiqad. Saboda haka lallai ya kamata mu kula. A babban malami Imamul Haramai yana da wata magana wanda zan karasa da ita saboda ina da maganganu da yawa da nake son yi. Yana cewa gara gara ka shigar da mutane arna kafirai 1000 musulunci da shubuha, ka sami wata shubuha ka dogara da ita ka shigar da mutanen da ba musulmai ba cikin musulunci mutum 1000, da ka fitar da mutum ɗaya musulmi da shubuha daga cikin musulunci. Menene shubuha? Cewansa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yaƙini ne, haƙiƙa ne dan ka gani. Yin sallansa haƙiƙa ne dan ka gani. To idan kana da wani abu wanda kake ganin shubuha ne, wannan abin ya fitar da shi musulunci, to ka fitar da irin wannan mutumin shi kaɗai musulunci da shubuha, gara maka a sauƙi ka shigar da wanda ba musulmai ba 1000. Ka sami wata shubuha ka dogara da ita ka ce ma wanda ba musulmai ba musulmai ne mutum 1000, ya fi maka sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Mun ga waɗannan abubuwan da suka gabata. Idan Allah ya raya mu baɗi insha Allah za mu ƙara tashi daga wannan ayan bi iznillah. Ina fatan ta zama ayan da za mu tsaya a kanta. Allah subhanahu wataala ya mana albarka cikin abin da muka amfana da shi, da muka karanta, abin da muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya amfane mu da shi, ya ba mu ladan sa, ya karɓa mana kuskuren da muka yi kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana, mu masu kuskure ne dama. Akwai nuktotsi da dama wanda yake saboda muhimmancin su na rubuta su a rubuce saboda ban so in manta da kowanne ɗaya daga cikinsu. A mafi muhimmancin saƙon da nake so mu ɗauka don Allah shine gaba ɗayanmu mu yi ƙoƙari mu gaya za mu yi mu zama ambasadoji na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu zama wakilai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a farko cikin haɗa kan al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya za ka yi ka rage huwa, ka rage faɗin ramin saɓani da rikici. In an ce saɓani ba saɓani na masail na furu'a ba, wannan rahma ne. Amma saɓani wanda zai kai a riƙa jifan juna da munanan kalmomi a tsakanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu daga cikin mutane sun riga sun sha giya ta ƙungiyanci, ba ka da magani ga cutansu, ba ka da abin da za ka iya da su. Ko cewa kai la ilaha illallah sai sun ce ƙarya yake yi, in ka lura da alaman tambaya ya faɗi magana, bai shaida ba, ƙarya yake yi. So ba abin da za ka yi. To wannan kuma suna nan a kowace ƙungiya, ba wai sun taƙaita da wata ƙungiya ce ban da wata ba, suna nan cikin kowane tsawa'if. Mutane suna wannan ta'ifan, duk abin da ɗan wancan ta'ifan zai yi sai sun munanta fassara akan wannan aikin nasa. Wasu suna wannan ta'ifan, duk abin da ɗan ɗaya ɗa'ifan zai yi sai sun munanta fassara, sai sun ƙoƙarin munanta ma'anan wannan abin. To wannan cutansu ba mu da maganinsa, amma wanda su kansan nan bata kama su ba, to mu yi ƙoƙari mu cece su, mu yi ƙoƙari mu cece su, mu zama masu neman gaskiya, masu aiki da gaskiya inda muka same shi, mu zama sunan musulunci da sufan musulunci yana gaba da kowane suna da kowane sifa a cikin zukatanmu. Mu zama ‘yan uwantan musulunci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da shi, kar mu takure shi zuwa ‘yan uwantan ƙungiyanmu ko ta'ifanmu ko jama'armu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kunu ibadallahi ikhwana, da ya ce almuslimu lil muslimi, da ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim, duka musulmai yake magana, ba musulman ƙungiyanka ba.
Saboda ba za ka cika wannan musulman ba sai ka haƙƙaƙa wannan sifan, ka haƙƙaƙa wannan ma'anonan. Sannan mu guje wa hukunci akan niyoyin mutane. Ba dan Allah yake yi ba, ƙarya yake yi, munafunci ne, kaza ne, yana da haɗari ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi mai girma akan mutumin da yake aikata wannan. Ka riƙa hukunci akan niyyar mutane, kana cewa ba dan Allah yayi ba, ƙarya ne, musuluncinsa na ƙarya ne, ko abu kaza da ya aikata ba Allah yake nufi. Dan mafi yawa hanyar da waɗanda ba ƙungiya ɗaya suke da juna ba, hanyar da suke bi don su ɓata aiki mai kyau na wanda ba ɗan ƙungiyansu ba, shine su ce ba Allah ya nufa ba. Kaman dai Allah ya sa su wakili akan zukatan mutane. Idan har Allah zai ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce Allah bai sa in buɗe zukatan mutane wa manzan Allah wanda Allah yake itla'i akan abin da ke cikin zukatan, amma ya ce Allah ya yi mun umarni da hukunci da zahiri ne, ba dan Allah bai itla'in shi akan hakikan ba. Amma dama a hukunci shine abin da malamai ke cewa tanzilul madinnati manzilatal ma'innati, ko dama ahkam gaba ɗaya yawanci za ga abubuwa da yawa mazinna ake sawa a matsayin ma'inna, wato ƙarƙarfan zato, a kyakkyawan zaton mu kaza ne, sai mu gina hukunci akan wannan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sannan mu guji abin da malamai ke kira al-irhabul fikri. Ra'ayina ne gaskiya, duk ra'ayi saɓanin wannan ɓata ne, duk abin da yake ya saba da abin da nake kai ɓata ne, ba daidai ba ne. Wannan yana da haɗari, yana da haɗari. Sannan galiban masu irin wannan za ka ga su za su sana'anta fahimta a cikin ƙwaƙwalwansu, za su ƙirƙire ta, su jingina ma abokin husumansu, ai kaza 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 ne matsayinsa, kaza kaza ne fahimtansa. Alhali da yawa da yawa idan ka sami masu saɓani biyu, fahimta na misali in kaddara ni ne nake saɓani da wani mutum, to fahimta na akan matsayinsa ba shine ainihin shi fahimtansa da wannan matsalan ba. Ni ne nake fahimtan yana fahimtan wani abu, yasa nake faɗa da shi saboda wannan fahimtan da nake zaton shine fahimtansa. Amma a hakika dan da yawa zaka ji an ce ga yanan a littafi malamin ku ya ce kaza, wanda idan mutum yana faɗin wannan sai ka tsaya kana kallon shi kana mamaki, yanzu dama shi a tunaninsa abin da ake nufi kenan da wannan maganar, shi dama abin da ya fahimta kenan. To ai lallai in dai abin da ya fahimta nan kenan, to ba shakka wannan ma'anan haka ne yadda ya faɗa, ɓata ne. Sannan ko ta ƙa'ida na faɗe ta a wani majalisi a Potiskum kwanan nan, kasancewan abu yana cikin littafi na malamin ƙungiya kaza baya nufin duk ɗan wannan ƙungiyan yana itikadin wannan maganan da ke cikin littafi, baya nufin haka, baya nufin haka. Wato da yake mun yanzu muna maganar nafzin ƙungiyancin ne, to amma kaddara malaminka dan malaminka ya faɗi wani magana baya nufin abin da ya faɗa a littafin nan shine dole abin da kake kai. Zai yiwu Allah subhanahu wataala bai daura maka dole ka yadda da kowane abu banda abin da yake cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kullu rajulin yu'khazu minhu wa yuraddu alayhi. Illa bambancin wasu mutane da wasu, wasu suna kyauta zato da malamai bayan Allah. Saboda haka idan suka ga magana daga malamai suka kasa gane maganan, suka ga bata dace da ma'aunin da suke da shi na sunna ba, sai su ce to ai wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila akwai wani abu da ban sani ba wannan malamin ya sani, amma ma'anan nan ni dai da na fahimta ba daidai ba ne, na bar masa abinsa, amma kila yana da wani uzuri wanda ya sa ya faɗa wanda ni ban riska ba, to na bar shi, Allahu a'lam. Wani kuma zai ce a'a wannan ɓata ne, ƙarya ne, saboda shi iliminsa bai kai ya gane wannan abin ba. To saboda haka ya wajaba dai ‘yan uwa mu kula sosai a cikin wannan matsala. Ta biyu, insha Allah za mu barta dan gaba saboda lokaci, ita ce matsalar ladubban saɓani. Ladubban saɓani, wato wannan maganan baya nufin ba za mu saɓa ba, amma addinin musulunci ya aje mana menene ladubba na saɓani ko da mun saɓa ne. Idan dai Allah subhanahu wataala Zai maka umarni da adalci har ga wanda ba musulmi ba. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Har ga wanda ba musulmi ba, kai masa adalci cikin magana, kai masa adalci cikin hukunci, to ina ga musulmi dan uwanka? Da haka mu zama masu adalci. Kimman adalci kuma shine mu fahimci matsayin mutum, mai appreciating, ko da ba mu yarda da abin da yake kai ba, amma mu gane, okay, ga ta inda yake kallon abin, ga ta inda, to shi ta inda yake kallon nan akwai wasu malamai na musulunci wanda suka yadda a kalli abu ta haka. To in akwai wasu malamai a musulunci wanda suka yadda a kalli abu ta haka, to ka'ida a musulunci shine matsalan ta koma matsalan saɓani. To shi kuma matsalan saɓani ba a tsananta inkari ga mutum a kansa. Duk wanda ka ɗauka, in dai a imma na musulunci sun yi saɓani akan abu, to duk wanda ka ɗauka ba za a tsananta maka inkari a ce kana kan ɓata ko makamanta wannan. A'a, za a barka, za a wannan abin da kake kai ba daidai ba ne, daidai shine kaza kaza da hujjoji, amma ba za a tsananta inkari gare ka akan abin da mas'ala ce ta khilaf a tsakanin malamai ba. Wannan shine asalin ka'idar la inkara fi masail al-ijtihad ko la inkara fi masail al-khilaf da suke faɗa.